Mace a matsayinta na 'ya, mahaifiya Allah ya mata tanadi na yadda babanta zai kula da ita na ɓangaren cin abincinta da suturarta da maganinta da iliminta da tausasa mata da nuna mata ƙauna da nuna mata soyayya da janta a jiki da koya mata ɗabi'o'i da halaye masu kyau da kuma aurar da ita ga miji na gari domin ta ci gaba da kyakkyawar rayuwa mai tausayi na gari, mai mutunci, mai daraja, wanda zai riƙe ta da daraja. So in ta yi aure kuma, haƙoƙin nan na mutuntawa da darajtawa da kulawa da nuna ƙauna da soyayya da ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da kayan kwalliya da kayan tsafta da ilimi da magani da lura da kulawa da ba da lokaci ya dawo kan mijinta. Idan ta tsufa kuma, haƙoƙin sun dawo kan 'ya'yanta ne, za su kula da mutuncin babarsu da darajar babarsu da ƙimar babarsu. Har Annabi alaihi salatu wasalam a ɗannan matakai guda uku ya yi alkawarin shiga aljanna ga duk mutumin da ya kula da 'ya'yansa ya aurar da su, da duk mutumin da ya kula da matarsa ya ɗau nauyin kula da ita, da duk mutumin da ya kula da mahaifiyarsa ya ba ta haƙƙinta na kulawa. To da haka waɗannan abubuwa da za mu tattauna guda 10 ɗori ne akan darussanmu da ya gabata. Wanda yake son ya gane me muke nufi da wannan babi, ya koma darussanmu guda biyu da muka yi a baya, zai ga ɗori ne za mu ɗora a kai. So za mu tattauna akan wasu ɓangarori na rayuwa.